Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Yana zagin shi. Shikenan sai shi wannan ba'an Allah sai ya kira wani, sai ke cewa wani ya ce ka bashi lambar wayata. Sai a lokacin ne pretender na ce gaskiya ba ni ba ne, saboda ma ni ban san shi ba. Sai daga baya sai na duba, sai na ga shi ne, sai na ce confirm ni na bashi lambar ka, amma ga da niyyar da na bashi lambar ka.
Wace irin niyya?
Na bashi niyyar akan idan zai tafi Saudiya zai karɓi canji a gurin shi.
Sai kuma me ya faru?
Bayan wannan shikenan kuma after haka an ma kwana biyu na ma manta, sai aka kira ni. Da ya kira ni sai ya ce kaga yaron nan ga abubuwan da yake min, ni ba zan yadda ba, zan ɗauki mataki a kan shi.
Me ya ce yake yi masa?
Yana ci masa mutunci, yana zazzagin sa, yana zagin sa, yana gaggaya mai magana saboda ya ki amincewa da bukatarsa.
A ƙarshe me ka shirya masa ya faɗa mai?
A ƙarshe ni abin da na ce masa, na ce ka shi bawan Allah da ya kirawo ni, sai na ce kawai ka fita daga sabgarsa.
A shi wannan ɗan ai ya ce kai ne ka ce masa ga tsarin da zai bi, wannan tsari ne?
Ni ban karanta mai kowane tsari ba, gashi nan a gabana na gaya masa ne. Shi ma after wancan ya kira ni, ya tura min lamba waya, sai na kirawo shi, ya ce ga abin da ya ce, sai na ce kawai ya fita daga harkar, sai ya rabu da shi.
To ya aka ka fara wannan harka kai? Kana yi ko baka yi?
Ni?
Eh, kana yi ko baka yi?
Ina yi.
Yaushe ka fara?
Lokacin da na fara wannan harka, wani cousin ɗina ne mai suna Sabi'u, shi ya ja ni cikin wasu abokanayensa. Da ya ja ni cikin abokanayensa, sai na gansu. Da na gansu.
Waye kawo ka da cousin ɗin naka?
Wani ne Sabi'u.
A ina yake da zama?
Yana zaune ne a Rogo.
To yanzu kuma da kuke yi, waye babban kwastoman ka yanzu?
A ni gaskiya yanzu sai in daɗe ba ban yi harkar ba.
Shi wannan abokin naka kuna yi?
Ba ma yi, saboda hasali ma ba mu san juna ba, ba kuma ma abokina ba ne.
To me isa kuka yi wancan bawan Allah ƙazafi?
Wancan bawan Allah ni ban mai kazafi ba, saboda na ce na faɗa wa duniya cewa baya yi, kuma ban san sa a wannan layin ba.
Ai wannan ina zuwa. Amma kan shi ko.
Ya sunanka?
Suna
Da me aka fi sanin ka?
Sultan.
To Sultan. Da me aka fi sanin ka?
Sultan.
To Sultan, menene?
A wace unguwa kake?
Ina unguwar Rijiyar Lemo 'Yan Katako.
To me ya faru? Takaice.
Wannan dai sunan shi Siraja, abokina ne. To sai ya same ni ya ɗora hoton wani bawan Allah a status. To sai na tambaye shi wannan ya yake, sai ce to bai san dai komai a kan shi ba, amma dai yana tunanin yana da aboki wanda suke sex da shi Siraja.
Suke neman maza.
Suke neman maza da Siraja. To sai Siraja ya ce to shi kenan zai turo min lambar wancan ɗin. To ya turo min, sai ce min wancan marwa. To da ya mishi magana sai na gaya mishi zancen sex ɗin. Da na yi mishi zancen sai ya ce shi san ba haka yake ba. Sai na kira Siraja na gaya wa Siraja. Da na kira Siraja na gaya Siraja, sai Siraja ya ce in rabu da shi kawai, ai sun ma taɓa yi da shi. Ya same ni kawai in ce ni ma mun yi da shi. To da na gaya mishi haka sai ya ce to shi kenan zai ɗau mataki.
To dama kun taɓa yi ɗin?
Ban taɓa yi ba.
To me isa ka faɗa haka?
A ba ni na faɗa ba.
Mutumin da aka baka lambar sa, ka taba ganin sa tunda kake a duniya?
Ban taɓa ganin shi.
Ka taba ga ya taba neman ka?
Kun taɓa wata mu'amala da shi?
Ba mu taɓa.
To amma me yasa ka neme shi da wannan harka?
Siraja ne ya gaya min, ya ce na yi.
Shine ka kai kanka talla wurin sa?
A ba talla na.
To me kai ji wurin sa?
Kawai dai mun yi magana, mun daɗe ma, mun kai wata.
To amma na ji ka ce zai kai shi police station ko ya belin sa kansa.
A hakan ci za mu Undertaking na ce za mu zo mu yi a police station, saboda ina gudun kai ya exposing magana, sai na ce mu zo police station tsakanin ni da shi a rubuta mana undertaking.
Ai gashi na a WhatsApp.
Me yasa baka ji tsoron Allah ba kake tsoron mutane?
Ai tsoron Allah ne ya sa ma na faɗi gaskiyar na yi.
Da mutum nawa kuke yi?
Ni ba na yi da komai.
Sai da wa kake? Ai ka ga me kake yi?
Sai da wa kuke?
Iyakarka.
Ni ba na yin komai.
Sai me?
Ni ɗan kasuwa ne. Na ce ya haƙuri, ya haƙuri, ba zan sake. Daman ba halina ba ne. Sunan shi Sadiq, mazaunin Adamawa ne.
To me ya kawo ka nan Kano kuma kake?
A ni ɗan Kano.
To yanzu ga wannan mutumin da kuka yunƙurin ɓata masa suna, shin gaskiya ne kun yi da shi ko ba ku yi ba?
Ni ban yi da shi ba, daman ba ni na ce na yi ba, shi Siraja ne ya ce min yana yi.
Akwai wata buƙata da kuke da ita a gurinsa ne?
Ina buƙatar ya haƙuri.
Kusan na da shi ko a kira ni Sirajo ko Sirajo Boda. Haka ake kira na, eh.
To me ya faru?
Abin da ya faru ko shine mun haɗu da wannan a Rijiyar Lemo. Sai muka gaisa da shi, wannan Yahaya Sharif.
Wannan wa?
Sai muka gaisa da shi a gida, ya aiki, lafiya lau. Sai muka gaisa, ya gari, kwana biyu, na ce wallahi alhamdulillah. Sai ya ce ba ni namba kan mana, sai na bashi namba ta. Da na bashi namba ta, sai yake min magana a WhatsApp, sai ga hoton wani bawan Allah wanda ba sai na kama sunan shi ba. Sai ya ce mu wannan da Allah ka sai, na ce na san shi, yana da business kaza, in za ka yi tafiya Saudiya za ka iya neman canji a gurinsa. Sai na ce bari in tura ma lambar shi. Sai na tura masa lambar shi. Da na tura masa lambar shi, sai suka fara maganganu, sai ya rinka mai maganganu ba daɗi a ciki, yana mai magana yana so su sex da shi, yana so su homo shi da shi.
Luwaɗu.
Su luwaɗi. Shi kuma sai ya ce mai a'a, shi gaskiya ba haka yake ba, kaza kaza, in ba haka yake ba, ba harkar sa bace, yayi haƙuri. Ya suka kama yar zage zage, yana zage shi, yana zage shi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.